Kuma masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, mai alfarma na wannan rana babba, barka da Juma'a. Kafin mu tafi hutu, mun ji yadda Ibn Umar yake so zai ba da laƙani, zai ba da wasu dabaru, zai ba da wata mafita ga wanda yake so ya tsira daga wuta kuma ya shiga aljanna. Sai yake tambayar abokin zancensa, kana so ka tsira daga wuta kuma ka shiga aljanna? Sai ya ce i wallahi, cikin ɗauki. I wannan daman Bahaushe ma ai ya ɗauko ta ne daga Larabci. I mana wallahi, ya ce i wallahi kuwa ina so in zama, ina so, ina so. Sai ya ce a hayyin walidaka. Sai ya tambaye shi ya ce iyayenka suna raye? Kajifa, ya ce iyayenka suna raye? Sai yake ce masa a'a wallahi sun mutu, indi ummi, uwa ce ɗai take raye. Sai Ibn Umar ya ce fa wallahi, fa wallahi, na rantse da girman Allah, lau alanta lahal kalama, wallahi in ka tausasa mata zantuttuka ya zama ba za ka taɓa ɗaga murya a gabanta ba, ba za ta taɓa faɗa ka faɗa ba, ta jima a zuciyarta ana faɗa in batta nan, bakka nan a zo ana gaya mata ai wane ya ce in dai kika faɗi magana ta ƙare, ka yanke hukunci ka ce wallahi ba zan taimaki wane ba, ta bugo waya ta ce ka taimaki wane, ka ce an gama, ba musu. Ya ce wallahi ka ji nema rantsuwa ba ka buƙatar ta. Idan kai wannan ya zama kalmar ka kai da mahaifiyarka ta ce a gaba, taka rushewa take in ta yi magana. Ya ce na biyu, wa a ɗamta halƙa ama, ka ci da ita abinci, baka batta da yunwa ba, baka batta da tsiraici ba, ka ɗauki kujuba kujubarta. Laraba suna cewa an ci da mutum, amma kinayar tana tattarewa da ɗaukan nauyin bukatunsa gaba ɗaya. Ba batta taƙaita da cin abinci na fatan baki. To wallahi ya ce in dai ka tausasa wa mahaifiyarka kuma ka ci da ita, ya ce ka ji wannan rantsuwar da na maka, ya ce la tadkhulanna aljannata, ya ce wallahi da sai ka shiga aljanna, ya ce wallahi sai ka shiga aljanna. Amma sai ya kuma koma da mu baya, ya ce majtaba'at alkaba'ir, mutuƙar majtanabtal kaba'ir, mutuƙar ka nisanci munanan ayyuka. Ashe in ka nisanci munanan ayyuka, ƙofofin rahama kake buɗewa kanka. Kuma munanan manya-manyan zunuban fa su ne waɗannan da muka faɗa, su ne suke jagoranci. Wani sai ya zaci shirka ce, wani sai ya gashi dai yin ƙazafi, cin haram, cin riba, cin dukiyar maraya, saɓa wa iyaye, wanda duk yana cikin abin da ya yawa a cikinmu. To su kuma suna toshe ƙofar wallahi rahamar Allah. Duk yawanta, kulla ummati ya dakhulul jannata illa man aba. Dukan al'ummar annabi za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Ya ce wanda bai bi ni ba ba zai shiga ba, wanda ya bi ni shine zai shiga. To wa'annan ƙananan abubuwan da muke faɗa, mu daina ganin girman su, mu daina ganin ƙanƙantar su, mu dinga jingina su ga wanda aka yi wa. Aka tambaya menene bambancin Qur'ani da waninsa, aka ce kamar bambancin Allah ne da bayansa. Duk magana in ta Allah ce, girmanta shine girman Allah za a kalla. Saboda haka duk umarni in na Allah ne mu kauce wa saɓa masa, dukkan hani in na Allah ne mu kauce ƙetarawa gurin da ya hana mu. Gona ce Allah ya siffanta li kullum malakin hima, kowane mai kiwo, kowane mai mulki yana da gona, yana da iyaka. Ala fa inna himallahi makharimuhu, shi ma Allah shingen da ya hana a shiga, himan shi shine makharimuhu, abin da ya haramta, mu kauce wannan. Yana ɗaya daga falalolin Juma'a na tara da za mu faɗa, shine fifita kowace ibada da ake yi ranar Juma'a. Allah ya zaɓi Juma'a, ya zaɓan mana ita, ya fifita ta, ya kawo mala'iku su tsaya a ƙofofin masallaci, ya sa su shiga cikin sahu, ya ware wata sa'a da ake amsa addu'a a cikin ta, wato bayan sallar la'asar, wanda wasu daga cikin malamai suka fahimce ta suka ɗabbaƙa wa ɗalibansu da su zo su zauna a masallaci su yi ta zikiri har zuwa watsuwar rana don su dace da wannan lokacin. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya fitar da wani bambanci tsakaninmu da waɗanda ba mu ba, yadda aka ba mu damar mu ibada kuma mu je mu sana'a. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya sura guda mai aya 11 da sunan wannan, kuma daga cikin surorin Madina. Allah subhanahu wata'ala ya saka ta ta zama alama ta gafarar zunubai. Abu na tara, Allah subhanahu wata'ala ya fifita duk wata ibada da ake yi A wajen juma'a in aka yi a juma'a ta fi lada. In muka ɗauki misali sallah, ita ce sallar juma'a da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin duka alheran da muka faɗa a kanta. Idan muka ɗauki na biyu, salati, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yawaita yi min salati ranar juma'a, za a dinga bujuro min da salatin kuna yinsa. Ma'ana in kai salati ba a cikin juma'a ba za a rubuta ma lada a ajiye, gobe kiyama ma'aiki zai gani. Amma salati na ran juma'a kana yi ana gaya wa sayyidina rasulullahi ga wani dan wani dan wani jikan wani yayi maka salati. Muka ɗauki addu'a, lallai Allah subhanahu wata'ala ya keɓe wani awa da ya addu'ar amsa addu'a ranar juma'a. Duk da yana amsa addu'a kowane lokaci, amma shi an ware mata wani awa. Mu ɗauki shi kansa masallaci, Allah subhanahu wata'ala yana turo mala'iku musamman shi ma don su je masallacin juma'a. Su ga shi ma Allah ya kuma fifita komai da ya jingini juma'a. Hakanan tsafta, ita ma tsafta tana cikin al'amuranmu na addini. Allah mai kyakkyawa ne, mai tsafta ne, Allah yana son abu mai tsafta lallai. Amma na ranar juma'a sai ta zama ta daban, wai malam ya ci kuɗin kira, kuɗin kiɗa, asuwaki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba dan kan matsanta wa al'umma ta ba, da na umarce ta da yin asuwaki gurin da suka zo kowace sallah. To amma shi ma na ran juma'a sai ya zama na daban ne, wanda ana son a yi shi, ya zo a hadisi keɓantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi. Lallai juma'a keɓantacciya ce a cikin keɓantattun da Allah yake keɓancewa bisa rahamarsa, kuma ya ba mu mu kuma al'umma da muke keɓantattu a cikin raguwa al'ummatai. Kuma ɗaukakakkiya ce ya ɗaukaka mu, ya ba mu mu ma saboda ɗaukakawanmu da muke cin albarkar sayyidina rasulullah. Shi yasa sai ya saka duk wata ibada da za a yi a juma'a sai ta zama ta daban ce. Haka nan iyayenmu suka fahimta, ko da sadaka sai su ware ran juma'a, akwai muhimmiyar sadaka a ciki. Wasu su yi abinci su faranta wa juma'a mutane, wasu kuma su ware wasu kaya da za su ba wani wanda suka san zai dinga sawa ranar juma'a, wasu su ware wasu kaya, duka dai abubuwa na ibada. Wasu daga cikin iyayenmu sai muka fahimci ma a ranar juma'a sukan yawo gidajen 'ya'yansu mata da maza da suka yi aure, su je su zauna da jikokinsu na 'yan mintuna, kuma su kalli damuwoyinsu domin su ga ta ina za su iya shiga su tallafa musu. Abu na gaba daga cikin falaloli na wannan rana mai albarka shine yayewan masifar kabari. Lallai ya tabbata yana ɗaya daga cikin falalolin wannan rana yayewar musibar kabari ga wanda ya mutu a darenta ko ranarta. Masu kallo da sauraron mu, abin ya gangaro, mun za mu zauna a nan gurin yaye masifar kabari. Muna roƙo Allah ka yaye mana masifar kabari, Allah ka datar da mu, ka saka ranar mutuwar mu ta zama ranar farin cikin mu. Duka duka a nan za mu tsaya. Ne mana fatan alheri, ne mana barka da juma'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bisalam.
Yadda za a so ka ɗauko, yadda dai kusan za su tara ɗin. Yadda ka ɗauko a nan za mu tsaya gurin yayewa kabari, sai masu kallon mu a tara da mu.
To zan sake. Ko a bar shi haka?
Eh, in ka sake ɗin ma yayi.
It's okay.
Sai zaman sai masu kallon mu a tara da mu a shiri na gaba inda za a ji kamar irin ka Yawa, eh.
Na jawo su ba. Yana ɗaya daga cikin wasu falaloli na juma'a. Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari a kan harshen annabinsa, wa huwa sadiqul masduq Muhammadul Mustafa, cewar duk wanda ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a Allah zai yaye mishi azabar kabari. Masu kallon mu da sauraron mu, a tara da mu a fitowa ta gaba domin a ji hadisin sayyidina Rasulullahi na wannan garaɓasa na yayewar masifa da azabar kabari ga wanda ya mutu a wannan rana ko darenta mai albarka. Ne mana fatan alheri, ne mana barka da juma'a. Allah ka yaye mana masifar kabari, Allah ka yaye mana kunci na duniya. Bisalam.
Saboda yanzu in aka yi hakan kaga.